Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan mace, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Hawa Muhammad Usman, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Tunda ta zauna a gurin ta yi wani irin shiru mai shiga zuciya, bata sake ƙoƙarin motsawa ba, bare a yi tunanin tana raye, ta suma ko kuwa mutuwa ta yi. Duka dai ga ta nan ne sunkuye da kanta da ke kife a tsakiyar cinyoyinta. Yanayin yadda ta yi, she looks so restless and disturbed, wanda da kyakkyawan kallon tsanaki guda zai saurin sawa mutum ya fahimci yanayinta ya fi kama da na mutumin da ke cikin tsananin damuwa, kamar yadda both hannaye da kafafunta da ke ɗaure cikin sararin ƙarfen suka yi indication. An kuma yanayi da tsarin gurin da take ko kaɗan bai yi kama da torture room ba, bare ma a kira shi da prison ko kuma guard rooms. Tsarin gurin ya kasance babu wani hayaniya, ɗaki ne guda yalwatacce da bai haɗa kowane irin tarkace ba. Ita kaɗai ce zaune cikin ɗakin da girmansa aƙalla zai tasamma kaiwa 30 km, 30 square meters, da ya kasance yana ɗauke ne da wani irin tsohon traditional iron bed wanda Hausawa ke wa lakabi da Mahadi Kature, wato dai irin Hausar nan da ake nufi da kafin nan a ga bayan abu zai ɗauki tsawon zamani. Then midi wooden table da kujera da suke gefe, along curtains wasu masu sauƙin haske da suka zagaye duka windows da entrance na ɗakin. Ta ɗauki tsawon lokaci a sunkuye ba tare da ta ɗago ba, sannan kuma bata koma ta kwanta ba. Gashin kanta da ya baje ya sauka jikinta ya sake taimakawa wajen rufe ilahirin halittar fuskarta. Da duk iyakacin nacin mai naci da son bin ƙwaƙwaf a kanta, zai yi wahala ya iya gano wace irin halitta ce, farar ɗaya, yarinya, budurwa, tsohuwa, matar aure ko kuma bazawara. Ba zai taɓa fahimtar ko ɗaya daga ciki ba. Tafe yake cikin wani irin taku mai tattare da natsuwa. Tun da ya shigo cikin gidan fuskarsa ke sunkuye tana kallon ƙasa, sai dai kan yanayin tsarin yadda yake tafiyar zai yi saurin sawa a kira shi da kamilalle, because yadda yake yi din tuni ya fallasa asalin natsuwarsa da za ta sa a yi saurin kiran shi da natsatse da yake bin komai na rayuwarsa a sannu. A zahirin shekarunsa duka ba za su haura 24 ba, sai dai da yake ya kasance ma'abocin ginannen jiki da duk wani siffar ƙarfi na kasantuwarsa ɗa namiji mai ji da shekarun yarintarsa suka bayyana kuma suka bayyana kansu cikin fashion suma with hooded sleeveless ɗin da yake sanye da ita. Ta sake fallasa asirin girman jikin nasa da ka iya sawa a kira shi da mutumin da ya tasamma shekaru 30 a duniya. Tun da ya shigo bai yi ƙoƙarin ɗagawa ba, hasali ma sai sake janyo hooded ɗin da ke rufe da sumar kansa yake wisely, and time to time sai ya ɗan leƙo ta side yana sake monitoring hanyarsa. Sannu a hankali har ya wuce harabar gidan, ya iso cikin ɗakin da take, ya ɗan yi kalle-kalle lokacin da ya shigo. Ko da ya tabbatar babu kowa, dare ya nufi inda matar take zaune, ya ƙaraso kusa da ita slowly, ya ɗora hannuwansa a saman shoulder ɗinta. Muryarsa na wani irin trembling bayan ya janye hood ɗin, yanayin kallonta da fuskar damuwa ya ce, "Loli, ki haƙuri ki faɗa min yanzu, please, please, na roƙe ki." Shiru tai bata ɗago ba har sannan ma da wani irin muryar tausayi ya sake kafata ya ce, "Please Loli, you have to take a look at me always fa. I am growing older. Why ne ba za ki sanar da ni ba? Why, why?" Shiru ta sake yi bata ɗago ba still dai, kuma ma bata amsa tambayar da yake mata ba. Shi ma ɗin still ya sake yi mata wani irin muryarsa ya koma kamar ma zai kuka saboda ƙin kulawa da maganarsa da ta yi. A hankali ya janye hannuwansa a jikinta, ya juya mata baya, yana kallon wani side ɗin ya ce, "Loli, you know ko wani lokacin sai na tambaye ki inda daddy na yake, waye shi, ina zan gan shi, but always sai dai ki min shiru, alhalin ma na san kina jina. I know kin san abun da nake nufi, kuma kin san abun da nake buƙatar ji kenan daga gare ki. Why don't you inform me? Kin fi so kowane lokaci na ci gaba da rayuwa da baƙin cikin kirana mara asali? Ina son sanin inda mahaifina yake.
Na nemo shi, na rungume shi a karon farko. A lokaci guda na ji ni ma na zama ɗaya daga cikin 'ya'ya masu asali da gata. Tabbas zan yi alfahari da hakan. A duk ranar da na san wane ne mahaifina, zan kasance mai farin ciki. Dakatawa ya kaɗan yana jan numfashi, idanuwansa a ɗan kulle, amma tsananin damuwa da ke sake appearing masa a saman kyakkyawan fuskarsa mai ɗauke da matsananciyar haske. Madaidaitan idanuwan, pointed nose ɗin and small rounded mouth mai ɗauke da wasu irin soft lips masu jan hankali. Still matar dai tana nan a yadda take ba tare ta yi ko gezau ba, bare ma ya sa ran ma za ta amsa mishi. Da ya gani ba za ta kula ba, cikin fushi-fushi a kowane lokaci ya tambaye ta ta ki amsa masa suke karewa babu daɗi. Ya juya yana kallon idanuwansa ɗauke da wasu irin hawayen takaici ce, "It is okay, Loli, it is okay, tunda har ba kya so na sani." Ya ba ta yi ba ba? It is okay, it is okay. I promise to myself and you too, as from today till my last breath, I won't ask you, ever. A fusace juya zai fita a ɗakin, zuciyarsa da ransa duk a mugun ɓace ya ganta tsaye tana kallon su. Ta harɗe hannaye a ƙirji, fuskar ta ɗauke da damuwa. Haka idanuwanta, banda tsantsar tausayawa mai girma babu abin da suke bayyanarwa. Jikinsa ya yi mugun sanyi because ya san ta hana shi zuwa gurinta shi kaɗai da irin waɗannan tambayoyin ta hana shi, duk da ma ya ji faɗuwar gaba lokacin da ya ganta tsayin, but hakan bai hana shi sunkuyar da kansa ƙasa ba. Slowly, kamar ma wanda tafiya ke wa wahala, ya ci gaba da takawa har ya ƙaraso gefenta yana niyyar rabawa ya fice. Ita kanta ko da take tsaye tana kallon su, tun bayan da ta ga shigowarsa gidan bata iya cewa da shi komai ba. Still dai tana kallon sa yana tafe yana matse idanuwansa har a lokacin da ya shirin fita ya bar musu ɗakin, sannan ta yi ƙarfin halin riƙo hannuwansa. Waiwayo ya yi saurin yi yana kallon ta, a lokaci guda hawayensa suka samu damar fara saukowa saman kyakkyawan fuskarsa. Yadda yake jin zuciyarsa, damuwar da yake ciki a yanzu na rashin hope ya wuce ma zai iya haɗiye zuciyarsa. Ya wuce a ce zai iya haɗiye wannan damuwar a cikin cikinsa. Cikinsa ba zai taɓa ɗaukan damuwar da yake ciki ba. Dole ya ba wa hawayensa damar saukowa ko zai samu sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyarsa da ransa. Nural, Nuras, Habibi, kada ka yi kuka, kada ka yi, kada ka yi yaro na, kaji? Idan ina ganin hawayenka suna ƙona ni, bana iya jurewa, bana iya jure ganinka kowane lokaci kana kuka. Shin har tsawon wani zamani ne zan yi ta ganinka a haka? Ba zan iya jura ba. Ka kwantar da hankalinka yaro na. Insha Allah ni kuma a yau na yi alkawari zan sanar da kai asalinka, labarinka da mahaifiyarka tare da duk ƙalubalen da muka fuskanta. Na amince yau, na amince, na aminta zan faɗa maka, zan gaya maka ko wane ne kai. Tun kafin ya yi magana suka ji ta fasa wani irin razanannen ihu da dole ya sa su duka biyun juyawa suka lallashe ta. Suka kalle ta fuskokinsu bayyane da damuwa. Nuras da jin ihun da yanayinta da ya sauya lokaci guda, babu shiru babu shiri yayi saurin matsawa baya ɗaya matar yana faɗin, "Anni, Anni, ki ce ta bari, bana so, please, ina jin tsoro. Tana min irin kallon nan zan dinga jin tsoro kuma zan daina zuwa gurinta." Riƙo shi Anni ta yi saurin yi zuwa jikinta, a hankali ta mayar da kanta gefe da take zaune tana kallon ta rai a ɓace. "Haba Hauwa, ke kuwa me yasa ma za ki dinga tsoratar da shi? Kina son rayuwarsa ta sake shiga garari ne bayan tarin matsaloli da yake kan fuskanta na rashin sanin gobensa?" A hankali hawaye suka fara gangaro mata kafin ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana girgizawa ba tare da ta yi magana ba. "Menene matsalar ki kike kuka? Menene?" Anni ta tambaya tana sake kallonta. Ci gaba ta yi da girgiza mata kai kamar ma wacce ma dama can abin da ta fi iyawa kenan, still dai bata ce komai ba. Anni da take tsaye fuskarta da damuwa ta ce, "Ba kya so ya san asalinsa ko? Kin fi so mu bar rayuwarsa a haka cikin wahala da duhu ba? Menene amfani ɓoyewar matsalar? Kina tunanin hakan zai sa jama'ar da ke masa gorin rashin mahaifi su daina ne? Menene laifinsa dan ya kasance a haka? Shi kenan dan yana amfani da sunan mahaifiya sai a tsangwami rayuwarsa? Haka kike so duniya ta ci gaba da kiran shi mara asali, mara tushe? Ya ci gaba da rayuwa cikin damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki all the time a kira shi da mara asali, ɗan mace?
Shiru ɗakin ya ɗauka na wani lokaci. A hankali Anni ta waiwaya ta kalle shi, sannan ta kuma kallanta ta ce, "Kamar yadda muka rayu tun bayan haihuwarsa a cikin kunci da baƙin cikin wannan al'amari, fata na har kullum shine daga wannan ranar komai ya zama tarihi. Na gaji, na gaji da rayuwarmu cikin damuwa, ke cikin wahala, mu a cikin garari. Har tsawon wani lokaci ne za mu ɗauka a hakan? Shikenan, idan ma wancan lokacin kin hana na sanar da shi, wannan kan baki isa ba. Har ga Allah na gaji, don haka a yau zan yi ƙoƙarin fitar da zuciyoyinmu daga ƙangi. Zan faɗa wa Nuras asalinsa, ba don komai ba sai don ya zama dole ya san wane ne mahaifinsa. Ko kina so ko ba kya so, kin amince ko baki amince ba, ni nan zan shaida masa komai bisa ga umarnin zuciyata. Na amince, zan faɗa masa." Ƙara ta sake saki mai tsananin tsananin firgitarwa har fiye da ta farko, tana wata irin girgiza da fisga kamar ma za ta tashi. Nuras da ke gefen Anni cikin damuwa ya yi saurin juyawa zai fita daga ɗakin, don a yadda ya ga al'amarin ya san babba ne. Sai dai kan tun kafin ya kai ƙofa Amin ta yi maza ta kamo shi. Ƙanƙame hannuwan Amin ya yi cikin tsoro, ya juyo yana kallonta da maraicewa ya ce, "Anni, Anni, ki ce mata to ta bari, kin san bana son ihu. Yana sa ni shiga damuwa, yana tada min hankali." Saurin rungumo shi ta yi saboda ganin yana neman ya ɗimauce. Ta ce, "I am so sorry yarona, babu abun da zai faru insha Allah, ka yi shiru haka nan, zan yi mata magana, za ta bari kaji, kada ka damu." Yana daga jikin Anni yake sakin ajiyan zuciya da lumshe idanuwa. Jin shiru bayan wani lokaci ya ɗago ya leƙo ta. Yana kallon fuskar ta ya sake saurin ja da baya don yadda fuskar gaba ɗaya ta rine da wani irin firgitaccen ɓacin rai. Idanuwanta sun soye sun yi jajir tamkar garwashin wuta. Tsananta riƙon da ya yi wa Anni, cikin tsananin damuwa yake kiranta, "Anni, Anni, kin ganta ko? Ki ce mata ta bari, ba na so." Ita ma wani irin razanannen kallo take jifansa da shi mai cike da tsantsar tsoratarwa. A karon farko tun da suke magana bata tanka ba, ta fara magana da wani irin murya da yake amo kafin daga nan, "Ba na son ganin ka, kada ka sake dawowa inda nake. Ku fita, ba na son ku, ba na son ku zo inda nake, ba na son jin ku. Na tsane shi, ba zan taɓa yafe masa ba. Na tsane shi, na tsane shi." Yanayin yadda take magana da ihu har tana datse harshenta tana taunawa ya san Yanayin yadda take magana da ihu har tana datse harshenta tana taunawa ya sa nan da nan jini ya fara fita daga bakinta kamar wanda aka sa sabuwar reza aka tsarga. Tsananin zafin azaba ya ratsa kwakwalwarta, ta sake kurma gigitaccen ƙara haɗe da tattara ƙarfinta guri guda. Wani irin taƙarƙarewa take tamkar ƙaton gardi mai ji da ƙarfi. Cikin mummunan ihunta ta shiga fincike duka hannayenta. Sasarin da ke makale jikin hannunta ya yi tsalle gefe kafin kiftawar ido har ta kama na kafar ta fisge. Anni da ke tsaye suna kallon ta ganin abin da yake faruwa, kafin ta yi yunkurin yin wani tunani ta ga har ta ɓalle shi ta ƙarfin tsiya. A zabure kuwa ta diro daga saman gado tana kurma ihu tana girgiza. Hankalin Anni a tashe ta fara nemar masa hanyar barin ɗakin, don a yadda ta ga lamarin ya zo controlling ɗinta ita kaɗai ko su biyu ba zai musu daɗi ba, zai matuƙar yi musu wahala. Kamar waɗanda aka danna wa post suka kame guri guda a lokaci guda suna binta da kallo. Yanayin ita ma take ci gaba da nufosu kamar guguwar da ke shirin yin ɓarna. Karantar nufinta da yadda take kallon su yasa daga Anni har shi Nuras ɗin suka fara yin baya-baya da inda suke tsaye. Lokaci guda ta tsaya tana sake kallon su. Ganin ta fi mai da hankalinta akan Nuras yasa Annin da ke cikin tashin hankali da ƙyar ta tattara kalmomin bakinta cikin ƙarfin hali ta ce, "Habibi, yi maza ka fita daga nan, ina nan zuwa yanzun nan, zan yi following ɗinka. Saurin ki fita ka, sauri ka fita kaji." Cike da ƙarfin zuciya take magana tana yi tana tura shi bayanta. "Anni, Anni, ina jin tsoro." Tsawa ta yi masa ta ce, "Fita na ce, kada ka damu, maza maza wuce. Ni na ce ai zan zo yanzu nan zan same ka." Kansa da ke a ƙasa ya kasa kallonta tun ɗazun ya ɗago ya saci kallon fuskarta. Suna yin ido huɗu ta sake karkace hanya ta nufe shi gaba ɗayanta kamar ma yadda ta nufo shi. Haka ya juyo ya kama hanyar ficewa, sai dai kan ko ƙofa bai kai ba irin mugun tsalle da ta doko ya ganta tsaye a gabansa. Yadda ta yi acting kamar a movie sai ya sa ma shi still dai yana ta kallonta kuma tsoro ne ƙarara kan fuskarsa.
Still cike da ƙarfin hali Anni ta yi sauri riƙe ta tana janta baya da nufin ta mayar da ita kan gado. A fusace ta ɗago tana fisgewa jin a riƙe ta an hana ta sakat. Bisa tsautsayi ko da ta waiwayo tana fisge-fisgen jikinta, ganin an riƙe da ita ta kasa ƙwacewa ya sa ta hankwaɗo ta da dukkanin ƙarfinta da jikin gini ta fara buguwa kafin nan ta sulale ta yi ƙasa. Sautin buguwarta da ƙarar da ta yi a lokaci guda na azaba su suka saka Nuras da har ya fita a ɗakin babu shiri ya sake dawowa a ɗimauce yana kiran Anni. Ƙara ya fasa lokacin da ya hango ta kwance cikin jini, cikin tsananin tashin hankali da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba, ya nufi inda take yashe ya ɗago kanta ya rungume ta. Jin ba ta motsi a hargitse ya fara jijjiga ta yana kiranta hankalinsa a mugun tashe yake faɗin, "Anni, Anni, ki rufa min asiri ki tashi, don Allah kada ki yi min haka, idan kika tafi kika bar ni yaya kike so na yi? Ki tashi Anni, kada ki tafi." A wannan lokaci ko da Nuras yake kan sambatun kiranta, Ammi kam bata ma san ma yana yi ba because tuni ma ta yi nisan kiwo. Juyawa Juwa ya shiga yi da tashin hankali yana dobe-dobe, hakanan duk sai ya ji ma ya rasa ma menene yake nema, kuma ya rasa ma abin da ya kamata ya fara yi wanda ma zai dawo masa ma da anninsa cikin lafiyarta. Gashi shi kaɗai ne a gurin, ya san da wahala ya iya ɗaukar ta saboda yadda take rusheshiya, ta ma fi ƙarfin ma ya ɗauke ta shi kaɗai. Yana zaune rungume da kanta da jini yake ci gaba da zuba yana jijjiga ta yana kuka. Ta zagayo ta bayansa without ya sani, ji yayi kawai dai an shaƙe shi ta baya da hannayenta biyu ta shiga hajijiya da shi cikin ƙarajin maganarta da babu komai ba ma komai ake ganewa ba take maimaita faɗin, "I told you bana so, bana so, bana so, me yasa? Sai na yi ajalinku, ni ce ajalinku, kuma ni ma sai na yi nawa ajalin, sai na kashe ku na kashe kaina, dukanmu ba za mu rayu ba, sai mun mutu, dukanmu sai mun mutu, mutuwa za mu yi." A matuƙar firgice ya buɗe idanuwansa da ke rufe sakamakon mummunar mafarki da ya yi cikin abin da bai wuce mintuna 10 da komawarsa bacci ba. Gumi duk ya biya wanke shi daga shi har white sleeveless singlet da ke jikinsa. Water bottle da ke saman couch ya fara buɗewa, ya tsiyaya a cup da ke gefen bed ɗin kaɗan ya sha. A hankali ya shiga sauke jiyan zuciya tamkar wanda ma ya sha tsere, yana sake jan wahalallen numfashi da ajiyewa. Kafin nan ya fara motsa bakinsa slowly, "A'udhu billahi." Ya rinka addu'o'i, ya ɗauki lokaci yana maimaitawa kafin a hankali ya lumshe idanuwansa ya buɗe yana juya su. Bayan ɗan lokaci ya riƙe gefen lip ɗinsa da haƙoransa cikin salon zurfafa tunani akan abubuwan da suke faruwa da shi a cikin bacci. Kimanin lokaci mai tsawo ya ɗauka cikin halin jimami don kamar ma yadda ma aka tursasa sa ya yi ƙoƙarin janye ƙafafuwansa da ke cikin mayafinsa. Cikin ƙoƙarin matsawa ya ɗauki slippers mai ɗauke da tambarin Puma kalar fari. Yadda jikinsa ya yi sanyi da abin da ya gani ya tashi tsaye ya ji kamar ma ya rasa komai ne, hatta da kuzarin jikinsa duk sai ji yake ma yana ƙoƙarin gazawa. Gefen bed ɗin ya dafa da duka hannayensa slowly ya koma ya sake zama yana lumshe kyawawan idanuwansa na tsawon lokaci. Muryar Anni ya jiyo da ke ta tsaye tun ɗazun a kansa, da sauri ya buɗe idanuwansa. "Nuras, Habibi, har yanzu baka tashi ba ne?" Tambaya lokacin da take sake matsowa inda yake ta yi. A hankali ya ɗago yana kallon fuskar Anninsa da babu jimawa cikin mafarkinsa ya ganta cikin mugun yanayi. Hakanan ya ƙura mata idanuwa har ta ƙaraso bai sani ba sai da ta taɓa shi. "Habibi, me ya same ka haka? Jikinka a jiƙe, me ya faru? Wasan ruwa kai ne ko me?" Tana tambaya tana tattaɓa jikinsa. Shiru yayi bai yi magana ba. A hankali Annin ta riƙo shi tana kallon sa. Tana shirin sake yin magana ta ji temperature ɗin jikinsa ya sauya zuwa fitar da hucin zafi. Da sauri ta sauke idanuwanta tana watsa masa kallon tuhuma. "Menene ya faru Habibi? Wani guri na maka ciwo ne? Ka sanar da ni abin da ke faruwa." Still dai yayi yana kallonta ba tare da yayi magana ba. Ko me ya tuna da sauri ya miƙe kama hanyar barin gurin a niyyarsa ya shiga bathroom, but sai Anni ta yi sauri riƙo hannunsa. "Zo Habibi, ka sanar min damuwarka, me ya same ka? Jikinka yayi zafi haka, me ya faru? Me yake damunka?"
Girgiza mata kai kawai yayi a hankali, ya zame hannuwansa ya shiga bathroom without ya ce da ita wani abu game da tambayar da take ta jera masa wanda babu adadi. To, wannan shine littafin ɗan mace, kuma wannan shine farkon labarin ɗan mace wanda ya samu rubutu daga kuma sani aiko. Saboda haka mu dai haɗa littafi na biyu, wato littafi na gaba, don jin yadda za ta kasance na labarin Habibi kuma ɗan mace da iyayensa. Wace ce ma mahaifiyarsa a ciki? Ita ta ɗauran ko kuwa ita Annin? Ku dai ku don jin wannan amsa ku kasance da littafin Habibi, littafi na biyu.